Waye gari ranar Idi bayan kammala azumin Ramadan, ya za ka bayyana muhimmanci da tarin farin cikin da ke tattare da wannan ranar sallah?
To, kamar yadda aka ji, kalmar idi dama tana nufin abin da yake maimaituwa, abin da yake dawowa da farin ciki da jin daɗi da murna da kuma zumunta da niyyar ibada. Wannan shine kalman idi, abin da yake maimaituwa duk shekara. A musulunci muna da idi ne guda uku: akwai idin sati-sati, akwai idin shekara-shekara. Wannan idin sati-sati shine ranar Juma'a, idin shekara-shekara shine muke da guda biyu, idin ƙare azumi da kuma idin wato sakkowa daga Arfa, wanda wannan ana yin sa ranar duk ɗaya ga watan Shawwal ake yin idin ƙaramar sallah. Duk 10 ga watan Zulhijja ake yin idin babbar sallah. To in ka kula, idin ƙaramar sallah murna ne na an ƙare azumi, domin sai an ga wata ake yin sa. Shi kuma idin babbar sallah idi ne na an sauko daga Arfa, dan sai an sauko daga Arfa washe gari ake yin sa ranar Hajji babba. To saboda haka a ranar musulmi duka suna farin ciki, suna jin daɗi, suna annashuwa, suna murna, tare da kuma wannan abin bauta ne, kuma akwai farin ciki, akwai murna, akwai jin daɗi, akwai zumunta, akwai son juna, akwai farin ciki. Shi yasa zaka ga kowa in ka kalle shi ranar idi za ga a cikin farin ciki yake, a cikin murna yake, a cikin jin daɗi yake, saboda Allah Ta'ala ya ware masa wata rana domin ya dinga bautawa Allah da yin sallah, da yin kwalliya, da yin ibada, da sada zumunta da ‘yan uwa da juna, a wa juna barka, a wa juna murna, a taya juna murna, an gama sallah lafiya, an gama azumi lafiya, can kuma an sauko daga Arfa lafiya.
To malam, kamar menene matsayin shi kansa idin ƙaramar sallah a shari'ance?
To shi idi abubuwa ne dama guda biyu a ranar idi ake yi muhimmai. Na farko shine akwai sadaka da ake fitarwa ta fidda kai, wanda kowane musulmi ake so ya bayar da mudu 4 na abinci ga mai buƙata. Kaga za mu iya cewa ranar sallah rana ce ta jin ƙai, ta tausayi, ta rahama, ta taimako, ta ba da abinci ga waɗanda ba su da hali. Idan da za mu ce misali muna da mutane a ƙasa ko a arewaci ko inda musulmi suke, akwai mutane misali a ce miliyan 100 a gurin da suke rayuwa, sai ya zama miliyan 30 za su iya fitar da zakka fidda kai, za su ba miliyan 70. To abin da aka lissafa, idan mutum miliyan 30 suka fitar da zakka fidda kai, za su iya ciyar da miliyan 70 da shi. Domin mudu 4, kowane mudu yakan ishi mutum uku ne su ci. Mudu yakan ishi mutum uku ne su ci. To idan ka ba da mutum mudu 4, to ka bayar da aƙalla abincin wato ainihin mutum 12. To kaga kenan ashe mutum miliyan 1 za su iya ciyar da mutum miliyan 12 abinci a ranar wato idi. To kaga wannan wani za mu iya kiranta ranar farin ciki, ranar ibada, kuma ranar yaƙi da yunwa da tausayi da kuma taimakawa masu wato ƙaramin ƙarfi. Sannan abu na biyu shine fita ai sallah ɗin nan da ake yi, sanye da kaya masu kyau da tufafi. Wannan fita da ake yi yana haska abubuwa guda uku. Na farko, yana nuna farin ciki da haɗuwar kai da son juna. Sannan na biyu, yana nuna irin ƙarfi da yawa da musulmi suke da shi. Domin a ranar idi an yadda mata su fito, yara su fito, tsofaffi su fito. Kai an tambayi ma cewa mata da suke jinin al'ada suna iya zuwa idi, amma ba sallah za su yi ba, a ware musu guri su zauna domin addu'o'in da ake yi su ma ya haɗa har da su a cikin wannan addu'o'i da ake yi. To kaga ta nan fuskar muna iya cewa gashi ibada an yi sallah, kuma gashi an ba da taimako ga masu buƙata na hanyar zakkar kono ko zakkar fidda kai da aka yi.
To malam, kamar waɗanne ladubba ne aka fi so ga shi musulmi ranar sallah?
To ladubban da ake so musulmi ya yi a ranar sallah suna da yawa, amma muhimmai daga ciki shine idan mutum ya tashi an ce an ga wata washe gari, bayan mutum ya yi zakkarsa ta kono ko zakkar fidda kai, shine mutum ya sallah wanka, ya yi wanka, ya fito fes, sannan ya nemi sababbin tufafi ko wankakku masu kyau ya saka. Sannan idan idi za a tafi na ƙaramar sallah, ana so mutum ya ɗan ci dabino ko ya ɗan sha ruwa, kada ya ci abinci da yawa, ɗan ci wani abu dai saboda dai a tabbatar cewa an ga dai an ga azumin, an ga watan sallah.
Kuma azumi ya ƙare. Sannan a fita ana ambaton Allah, a fita da mata, a fita da yara, a fita da tsofaffi, duk wanda zai iya zuwa a je da shi. Sannan a tafi ana ambaton Allah cikin farin ciki. Na farko ga tufafi masu kyau an sa, gashi kowa ya taho cikin farin ciki, gashi kowa ya ɗan ci wani abu, kuma an doshi inda za a je a yi sallah. To kaga wannan duka ladubba ne a hanyar da za a tafi. In kusa ne a je a ƙasa ana ambaton Allah, in an tashi dawowa a dawo ta wata hanyar, shi ma ana ambaton Allah. Sannan an je kuma aka gabatar da sallar idi, a tsaya a saurari huɗubar da liman zai yi bayan an gama sallar idi, wanda a cikin wannan huɗuba ana so ya ja hankalin mutane akan yadda za su ci gaba da rayuwa mai kyau bayan wucewar watan Ramadana.
To malam, a lokacin da kake mana bayani na waɗannan ladduba, za mu ɗan so mu ɗan koma baya da kaɗan faro maganar zakka. Kamar waɗanne irin nau'ikan abinci ne aka fi so a yi zakkar fidda kai ɗin da su? Kuma ya abinci ne kaɗai aka fi so ko kuwa za a iya ba da kuɗi ma a madadi? Ya wannan wani ƙarin bayani malam zai yi?
To ita zakkar da kai, kamar yadda za jin Abdullahi ɗan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wajabta, ya farlanta zakkar da kai akan ɗa da bawa da mace da namiji da babba da ƙarami. Duk wanda suke da hali su fitar da mudu huɗu, mudu huɗu ga kowane mutum. In kana da, ka fitar wa kanka da matanka da 'ya'yanka da waɗanda suke ƙarƙashinka, kuma a nemi waɗanda suke da buƙata a ba su domin su ma su samu su ɗora tuwon sallah a ranar. Abin da za a yi kuma da shi nau'in abincin shi ya dangana ga me aka fi ci a garin, ko kuma menene ya fi sauƙin samu ko ya fi sauƙin sarrafawa. Kamar misali a Najeriya ka ga shinkafa ita ce kusan abincin da ya fi kowanne yawa, kuma shine abin da ya fi sauƙin sarrafawa. Za a yi ta da mai da yaji, za a yi da wake da shinkafa, za a yi dafaduka, za a yi tuwo da ita, za a yi sinasir da ita, za a yi waina da ita, za a yi kaza da ita. To inda hali an fi so mutum in zai tashi fitar da wato zakka da kai ya yi wato ainihin da shinkafa, domin ita ce za ta fi yi ma talaka sauƙi a wannan rana wajen sarrafawa. Amma in ka ba mutum gero, ai kama ka san ba zai yi abincin sallah da gero ba. In ka ba mutum masara, kafin a je a ɓarza, a yi mata miya, a yi mata kaza, a yi mata kaza, kaga bai ba. Saboda haka ba an fi so ka bayar da abin da zaka sauƙaƙa wanda ka bawa. Kuma in kyautatawa ce ma an fi so ko da ka ɗora masa wani ɗan abin cefane ne a kai a babin kyautatawa, ba babin dole ba, don ya samu sauƙin yi kuma kai ma ka ƙara samun farin ciki. Amma da haka za a iya bayar da shinkafa, za a iya bayar da gero, za a iya bayar da masara, za a iya bayar da dabino, za a iya bayar da riɗi, za a iya bayar da acca, za a iya bayar da ibro, za a iya bayar da duk abin da mutane suka fi ci a gurin wa za a iya bayarwa.
Ko malam, za a iya haɗawa da kayan miya haka, kicin komai da komai, sai dai mutum ya shiga gida ya ɗora kawai?
Eh sosai, wannan a babin kyautatawa ne.
Babin kyautatawa.
In dai ka ɗauki abinci ka ba mutum ka gama. To amma kana son ka kyautata, ka ce misali ga kwanon shinkafa ga kuma 5,000 ai cefane. 5,000 ɗin ba Allah ne ya wajabta maka ba, amma kai ka kyautata dan ana son komai ka yi da tare da kyautatawa. Sai ka ga in ka bashi shinkafa kwano 5, bai da kuɗin da zai sarrafa, sai ya sai da kwano 2 a ciki sannan zai samu kuɗin cefane, sai ka ƙara masa 5,000 a kai. Kaga ai ka kyautata, ka yi wanda aka saka kuma ka yi wanda ya kamata. Sannan za ka iya fitar da ita in an ga wata kafin ma gari ya waye. Za kuma ka iya fitar da ita bayan gari ya waye. Abinda ba a so a yi jinkirin fitarwa har a ce an dawo daga idi ba a fitar ba. Duk da ko an dawo daga idi mutum sai ya fitar a matsayin ranko, a matsayin wato bashi, amma dai ko ƙaza'i, amma dai an fi so mutum ya fitar kafin a tafi idi. Kuma a bayar kafin a fitar kafin a tafi idi, kuma a bayar kafin a tafi idi.
To malam, mutum zai iya cin bashi ya wannan zakkar da kai?
To ba mutum ba zai ci bashi ya fi, to ai wanda bashi da shi kenan. Wanda ba shi da shi dama shi ba a ce ba shi aka ka san akwai mai bayarwa akwai mai karɓa. Mai bayarwa shine mai wadata, mai karɓa shine wanda ba shi da wadata. To kaga wanda bai da wadatar da shi kansa bai da shi, ta ƙaƙa za a ce kuma ya ci bashi ya yi? Kaga shi yana cikin masu karɓa ne, baya cikin masu bayarwa. So duk wanda ya duba ya ga sallah ta zo, shi kansa bai da abin da zai ci, bai da abin da zai yi, to ba zai je ya ce bari na yi rance dan na yi ba, a'a ba a yin rance, sai ka zauna cikin waɗanda za a bawa. Kai yanzu ka fita daga cikin masu bayarwa, ka shiga cikin waɗanda za a bawa saboda baka da halin da za ka yi.
Malam, kamar wane maudu'i kake ganin zai fi kyautatuwa a mai da hankali kansa a huɗubar idin bana?
To abin da ya kamata dai shine abin da kowa ya fi buƙata shine zaman lafiya. Kamata ya yi amfani da lokacin idi a tunawa mutane girman Allah, A tuna musu ni'imar da Allah ya musu, kuma a gaya musu babu abu mai daɗi a duniya irin zaman lafiya. Domin mai kasuwanci yana buƙatar zaman lafiya, mai ibada yana buƙatar zaman lafiya, mai neman ilimi yana buƙatar zaman lafiya, mai siyasa yana buƙatar zaman lafiya, mai karatu yana buƙatar zaman lafiya, ango da amarya suna buƙatar zaman lafiya, yara suna buƙatar zaman lafiya, musulmi suna buƙatar zaman lafiya, waɗanda ba musulmi suna buƙatar zaman lafiya, mai zuwa coci, mai zuwa masallaci, zirga-zirgar jiragen sama sai da zaman lafiya, a motoci za a yi zirga-zirga sai da zaman lafiya, noma sai da zaman lafiya, kiwo sai da zaman lafiya, kasuwanci shi sinadari ne da kowa yana buƙatarsa. Sai an zauna lafiya ne ma sannan za a yi siyasar, sai an zauna lafiya za a yi mulki. Su kansu jami'an kula da zaman lafiyan su ma suna buƙatar zaman lafiyan, domin su ma suna da iyali, suna da mata, suna da 'ya'ya. Su kansu jami'an ai ba so ake ana kashe jami'an tsaro ko su jami'an tsaron suna kashe wasu ba. So ake ba a kashe jami'in tsaro ba, shi ma jami'in tsaro bai kashe kowa ba, an zauna lafiya kenan. To wannan sinadarin zaman lafiyan in aka same shi, waɗannan abubuwan guda uku, lafiyar jiki da lafiyar ajihu da lafiyar gari. Idan mutum ya samu waɗannan, ya samu manyan ni'ima. A ce gari lafiya, ba wata fitina, ba tashin hankali, ba tarzoma, ba kashe-kashe, ba annoba, ba rigima, ba daru, ba kaza. Sannan kuma a ce an waye gari kowa jikinsa lafiya, ba ka da ciwo, ba ka da wani abu da ya hana ka rayuwa. Sannan ajihunka lafiya, kana da abin da zaka ci, ka sha, kai sutura, kai magani, ka biya 'ya'yanka kuɗin makaranta. To waɗannan ni'imomin guda uku su ya kamata a maiwa da mutane hankali akan su riƙe waɗannan ni'imomi guda uku, domin su ne sinadarin duk abin da kake so ka yi. To in babu waɗannan abubuwan guda uku, in ajihunka ba lafiya, da me za ka yi? In jikinka ba lafiya, da me za ka yi? In gari ba lafiya, ya za ka yi? Saboda haka a mai da hankali wajen jan hankalin mutane akan su godewa Allah, su kuma yi amfani da damar da suka samu a watan Ramadana wajen yin addu'a. Addu'o'in da aka yi a Ramadana a ɗora a kai, a ci gaba cewa wato a ci gaba da yin addu'a akan ƙasar nan ta zauna lafiya, shugabanninmu, talakawanmu, matanmu, ‘ya'yanmu, gidajenmu, kasuwancinmu, sana'anmu, mulkinmu, don da ba yadda za a ci gaba idan babu zaman lafiya. Saboda haka a mai da hankali akan zaman lafiya da kuma yi wa juna uzuri.
Na'am. Malam, wani kira kake da shi game da kyautatawa iyali a wannan rana ta Idi? Baya ga waɗancan abubuwa.
To dama an sani mutanenmu suna da ƙoƙari gaskiya wajen kyautata wa iyali a ranar sallah. Wani ma har bashi yake cewa ya ɗinkin sallah, wani bashi yake cewa ya tuwon sallah, wani bashi yake wa yara ɗinkuna. Za ka ga cewa ɗinkin sallah da ake wa mata da ɗinkin sallah da ake wa yara, ɗinkin sallah abubuwa ne da yawa a cikinsa. Kaga wani yana da yara, za a sai wa yara, in mata ne a sai musu ɗan kunne, a sai musu takalma, a sai musu sarƙa, a sai musu hijabi, a sai musu ɗan kwali. Ka gani, a yi musu ɗinki, ga kuɗin ƙunshi, ga sauran abubuwa. In maza ne za a sai musu hula, a sai musu takalma, a yi musu ɗinki, a sai musu safa, har da 'yan gilas ɗin wasan yara. Sannan ga ɗan abin da za a ba su na sallah, ko za a je gidan zu, ko za a je zumunta, ko za a je wasanni da ake waɗanda ba saɓa shari'a ba. Duka ga waɗannan ranar sallah ana yi. Saboda haka akwai buƙatar kyautata ma da farantawa iyali a ranar sallah. Mutum ya yi iya ƙoƙarinsa ya ga cewa ɗansa yana cikin farin ciki, matarsa tana cikin farin ciki, iyayensa suna cikin farin ciki. Rana ce dama da ake son ma a yafe wa juna, kada ma wani ya ƙullaci wani, ka a sa gaba ko ƙiyayya ko faɗa ko daru ko tashin hankali. In ka ga kowa, ka wanke zuciyarka, ka bashi farin ciki, ka bashi kyakkyawan kalmomi, ka kuma yi masa fatan alheri, kuma kai masa addu'a, kuma kai masa murna da Allah ya sa aka gama azumi lafiya, aka yi sallah lafiya, kowa yanzu zai shiga cikin harkokinsa.
Na'am, wato malam, a yalwata farin ciki.
Yawwa, a yalwata farin ciki. Dama rana ce da ake son a yalwata wa iyali, a yalwata, a ji daɗi, a yi farin ciki, ba tare kuma da an saɓi Allah ko an yi abin da yake ta shari'a ba.
Za ka tsayar ne? Bara na cutting in canza batirin nan ma.